Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya musanta labarin cewa zai ƙarin farashin litar mai daga Naira 620 zuwa 1,200. A gabar da takaddama ke ci gaba da ɗaukar zafi kan yiwuwar samun ƙarin a dalilin tashin farashin dala Amurka. Yayin da hukumar EFCC ta bankaɗo asirin waɗansu asusunan bankuna da aka karkatar da akalar tsabar kuɗi har naira miliyan 30,000 cikin miliyan 44,000 da take nema. Tsohuwar ministan jin kai da walwala Sadiya Umar Farouq ta ce rashin lafiya ce ta hana ta amsa goron gayyatar da hukumar EFCC ɗin ta yi mata. Wani hadimin tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC AA Zaura, wato Ɗahira Ahmad Mai Wudadu, ya zo da mamakin ganin yadda ƙananan hukumomi 15 ke ƙirga asara a kujerar majalisar dattawa a Kano Santaral. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalle marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. A gabar da al'ummar Najeriya ke tsaka da sharaɗaɗin tsadar rayuwa sakamakon ƙarin farashin litar mai da janye tallafin man ya haifar a sabuwar gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Sai ga labari na yawo na yiwuwar ƙarin farashin litar man daga Naira 620 zuwa 1,200. Wanda kuma aka ce yiwuwar ƙarin ya biyo bayan tashin farashin dala Amurka. Sai dai a yanzu kamfanin mai na NNPC haɗi da ƙungiyar dillalan mai na ƙasa sun musanta labarin cewa farashin man zai hau daga farashin da ake sai da shi a yanzu. Musanta labarin ƙarin kuwa na fita ne ta bakin mai magana da yawun kamfanin NNPC Mr. Olufemi Saune. Yana mai kira ga al'ummar ƙasa kan su yi watsi da wacce jita-jita da a cewarsa ba shi da tushe ballantana makama, domin kuwa babu wani shiri ko makamancinsa na yin ƙarin farashin litar man. Har ma dai cikin 'yan ƙasa akwai waɗanda ke cewa ba za su yi mamakin jin ƙarin farashin litar man a wannan lokaci ba, ta la'akari da shawarwarin da aka ji a kwanakin baya. Babban Bankin Duniya ke baiwa mahukuntar ƙasar, wanda a ganin sa ta haka ne kaɗai tattalin arzikin ƙasar zai daidaita duba da barazanar da ke tattare da shi. Wannan kuwa na zuwa ne a lokacin da hukumar EFCC ke ci gaba da bincike kan zargin badakalar kuɗaɗe har naira miliyan 44,000 a hukumar kula da jin kai da tallafi ta ƙasa. Binciken da har ta kai ga an tsare dakatacce shugabar hukumar Hajiya Halima Shehu. Baya ga goron gayyata da hukumar EFCC ɗin ta aika wa tsohuwar ministan jin kai da walwala Hajiya Sadiya Umar Farouq. Wanda kuma rahotanni ke tabbatar da cewa Sadiyan bata ba da haɗin kai ba har cikar wancan wa'adi da hukumar ta bata. Amma a lokacin da EFCC ɗin ke fafutukar nemo izinin kamo tsohuwar ministan ne kuma sai ga labarin da ke tabbatar da cewa Hajiya Sadiyan ta aika hukumar EFCC takardar da ke bayyana cewa matsananciyar rashin lafiya ce ta hana ta bayyana gaban hukumar, ba wai don nuna isa ko kuma raini ba. Har ma ta buƙaci da ƙara bata wata ranar domin ta gabatar da kanta ga hukumar. Idan dai za a iya tunawa, tun da fari Hajiya Sadiya Umar ta nisanta kai daga zargin cewa tana da hannu cikin badakalar kuɗi har naira miliyan 37,000 da aka ce an karkatar da su ta hanyar amfani da wani ɗan kwangila a lokacin da take kan kujerar ministan. In baicin a wannan lokaci da gumu ta gumu kuma ta ga dacewar ta bada haɗin kai ga wancan bincike. Bincike ne dai da hukumar EFCC ɗin ke tabbatar da gano tarin waɗansu asusunan bankuna da aka karkatar da akalar kuɗi har naira miliyan 30,000 daga cikin miliyan 44,000 da EFCC ɗin ke nema a hukumar jin kai da dakatacciyar shugabar hukumar Halima Shehu ta jagoranta. Wanda kuma binciken bai tsaya iyakanta kaɗai ba, domin ku har ta kai ga an tsere wani tsohon akanta kuma daraktan kuɗi a hukumar. Sai dai kuma duk wani bincike da sabuwar gwamnatin ke yi kan zargin badakalar kuɗaɗe, akwai masu ganin cewa ba lallai ta sauya zani daga abin da aka gani a gwamnatocin da suka gabata ba. Cikin masu wannan ra'ayi kuwa har da cibiyar nan da ke kiraye-kiraye kan ɗa a sarrafa kuɗaɗen gwamnati da ci gaban al'umma ta FIDAC, wanda jagoran cibiyar Dr. Abdulsalam Kani ke da tarin dalilai na yin wannan da'awa.
Mun gano cewa rashawa da cin hanci ya samu gindin zama a Najeriya saboda dalilai kamar haka. Na farko, Hukumomin da suke yaƙi da rashawa da cin hanci a Najeriya sun zama kyanwan lami, ba sa yin aikin su, umarni ake ba su. Na biyu, kotuna da ake da su a Najeriya, jinkiri da ake samu wajen yanke hukunci da zargin haɗin baki da ba da cuwa-cuwa da cin hanci da abubuwa masu kama da haka. Na uku, hurumi da doka ta ba wa shugaban ƙasa cewa ko da an yanke wa mutum hukunci an kai shi gidan kaso, zai iya yafe wa mutum wannan zargin da ake masa da laifin da ya aikata, kamar yadda tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya yi, kowa ya gani a Najeriya. Na huɗu, ita al'ummar yadda muke runguma, muke haba-haba da shugabanni da mutanenmu waɗanda mun san 'yan rashawa ne da cin hanci, saboda muna ganin yare ya haɗa, addini ya haɗa, ko muna ganin sanda suke satar waɗannan kuɗaɗen muna amfana da wani tallafi ko da wani kaso. Abu na biyar, waɗannan hukumomin na rashawa da cin hanci da suke yaƙi da rashawa da cin hanci, idan ka kalli cin gashin kan nasu a takarda yake a rubuce, kuma mun gano abin da ya sa har yanzu rashawa da cin hanci yake ci gaba da samun gindin zama a Najeriya, saboda tasirin da ɓangaren zartarwa yake da shi wajen naɗa waye zai shugabanci waɗannan hukumomin. Saboda haka mafita a cikin wannan abin, na ɗaya, wajibi ne a cire wa shugaban ƙasa wannan hurumi da yake da shi na in an zarge ka an ɗaure ka zai iya cewa ya yafe maka. Na biyu, wajibi ne waɗannan hukumomi da suke yaƙi da rashawa da cin hanci a ba su cin gashin kan nasu 100% ɓangaren kuɗaɗen da suke buƙata, ɓangaren gudanarwa.
Irin wannan ƙalubale ga gwamnatin bai tsaya kan cibiyoyi irin su FIDAC ɗin kaɗai ba, domin hatta dattawan ƙasar na jin cewa gwanda jiya da yau idan har ana batu na nagartar jagorancin al'umma. Wanda a cewar dattijo Isa Bello Ja, tun daga kamun ludayin Asiwaju yake da ja kan manufofi da tsare-tsaren jagaban da ke jan ragamar sabuwar gwamnatin Najeriya.
Gwamnatin Tinubu an sha azaba ko ana shanta, tunda daga ran da ya hau ya mai da mai ninkin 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 ba ninki, mutane suka shiga masifa. Tunda yau idan ka taba mai, ka taba kowace sakta ta rayuwar dan adam, ka taba kasuwarsa, ka taba rayuwarsa, ka taba zamansa, ka taba duk abin da ka sani ka taba shi. Saboda duk da mota zaka sayar, da mota zaka ɗauko, da mota zaka kaza. Aka wayi gari kaya suka ninka, dan a Najeriya kai Afirka ina san mu ne na uku a lalace daraja kuɗi. Kuma ba wani abu ne ya ja mana ba wannan masifar ta mai ɗin nan, har muka kai matsayi kuɗin da kake samu ma sun zama kamar yayi. Amma albashi da ake baka inda yana kai ka kwana 20, yanzu ba za kai kwana 10 ba, saboda darajar kuɗin ta ninka ta. Misali a yanzu haka shinkafar nan magana ake ta 50,000 buhu, lalace ko rage 45,000, ko mara kyau ka saya 40,000. Wani irin rayuwa ce za ka fidda 50,000 ka sai buhu kwa ɗaya?
Amma ta fuskar ci gaba a yankunan Najeriya, ta ina kake ganin su zuwa yanzu kwalliyar ta biya kuɗin sabulu?
Ita kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, tunda yake a gaba ɗaya aka azabtar da mutanen Najeriya. Illa iyaka an yi rabon mukamai na gwamnatin tarayya wanda aka bi aka baya fifiko mutumin da ya fito daga Oyo, Ondo, Ogun, Osun, Lagos, Ibadan da sauransu. In an gangaro ma watakila ko Kwara, amma rabo mafi tsoka da aka raba na mutanen Najeriya an raba shi a jihohin yamman Najeriya, ba ma a kudu ba, ba ma kuma a nan arewa ba, ba a raba kawai ba a nan inda
Amma kana batun ba a raba komai a arewacin ƙasar nan ba, wanda a da a baya a gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ana ganin an tattare komai a arewacin ƙasar nan, amma su ne suka zama kurar baya. Ta yaya wannan abun zai sha bamban da wancan kallon da kuke?
Ai shi bai rabe ko mutumin a yamma ya fi mutunta al'amuran dan uwansa. Mu kuma a nan idan muka samu, saboda muna rayuwa da kaji, kowa ya samu kansa gudun yan uwansa yake yi. Ka san mu nan al'ada mun fi kiwon kajin gida, to mu ke da al'adar kaza da ka samu baka san kowa ba sai dai ka ɗauka ka gudu ka ɓoye.
Dattijo Isa Bello Ja kenan, guda cikin dattawa a arewacin wannan ƙasa. Sai dai mabiya jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar a nan Kano ba su da wani buri da ya wuci ganin samun nasarar Gawuna a kotun koli domin samun damar ɗarewa kujerar gwamnan Kanan. Da har tsohon SA Sale Kala Kawo ke cewa a yanzu ne ma aka ƙara gano hangen nesa irin na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Wajen yi wa jihar Kano tanadin jagorori na gari saɓanin abin da Kanawa ke gani a yanzu.
Ma'aikatar gonan nan an ɗauko kwamishinan ma'aikatar gona a yankin Rano Kibiya Bunkure, shine JY Global. JY Global ɗin nan yaro ne matashi mai jini a jika wanda yake da kyakkyawan niyya, yake so goban mutane ta kyautata. Shi isa ya shiga yankinsa yanzu ya buɗe hannunsa yake rungumar mutane, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, yake kuma fitar da su daga cikin yanayin da suke ciki, da shi ake tsamowa yankinsa kitse a cikin wuta. Wanda yanzu halin da ake ciki zaka ga ko masu kujerun da suke wakiltar wannan yanki ko kuma suke riƙe da wasu madafun iko a gwamnati tun daga tarayya zuwa jiha, zaka ga ba wanda yake da farcen susa a gurin talaka irin JY Global. Wannan JY din a lokacin da wasu 'yan siyasa suka zo suke empowerment a matsayin bashi, a lokacin shi kuma izo ike ɗaukan motoci ike rabawa mutane. Wannan bawan Allah zai yi wahala ka samu wani mutum da zai zo igwa da kwanji da shi a wannan yankin kaga bai yi tafiyar ruwa da shi ba, domin na farko babu yaudara, na biyu babu girman kai, mutum ne wanda iya da damuwar talaka damuwarsa ce, da hannunsa zai sa a wuta ya tsamo wa talakan yankin Rano Kibiya Bunkure kitse daga cikin wuta. To wanda yake da wannan aniyar, duk abin da ka bashi zai iya riƙewa, domin ina ganin goban yankin Rano Kibiya Bunkure za ta fi kyau fiye da yanzu, domin sun sa matashi a gaba kuma sun tsaya tsayin daka ganin sai ya kai duk abin da yake so ya kai zai kai. Yan halali ne sun haɗu da ɗan halali, yayi musu halacci za su rama masa da halacci.
Yayin da Honorable Sale Kala kawo ke wannan batu, shi ko Musa Sale ɗan Zaria ya zo cike da takaicin yadda sabuwar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ke rufe idanu kan kyawawan ayyuka da manufofin da ta gada a tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Amma akwai mamaki da mai girma gwamna wanda ke jagorantar gwamnan jihar Kano, a ce za a zo ana mai da magana irin ma'aikatan gwamnati wanda a lokacin mai girma gwamna tsoho Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samar da abubuwa na ci gaba da more rayuwa. Amma mai girma gwamna, lokacin da ka zo, zargin da muka yi, shin ba a bibiyar ko da yake ita gwamnatin daman daga farko shi wanda yake da siyarin gwamnatin ko kuma wanda muke zargin shi ne ma gwamna na biyu, wato ya ce sun shigo gwamnati a fusace. Akwai takaici tunda an zo a fusace, kaga kenan ba za a duba komai ba.
Wai me suka taɓa wa'anda shi a baya gwamnatin ku ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi na more rayuwa kamar da me?
Ya taɓa abubuwa da yawa, kaɗan daga ciki ya yi magana akan gidan ruwa, ya yi magana akan harkar ilimi, ya yi magana akan ƙananan hukumomi, ya yi magana akan kuɗaɗen 'yan fansho. Duk waɗannan abubuwan da ya faɗa ga baki ɗayan ka auna zaka cewa ai shi jagorar da ya jagoranci gwamnati a wancan lokacin, wato tsohon gwamna, wato tsohon sanata, mutum ne wanda duk waɗannan abubuwan da kake faɗin ma na ƙasa aka samu daga wajen muke zargin an samu. Amma da ka zo maimakon ka duba kurakuran da ya yi ka gyara, baka yaka ba. Yanzu ɗauki abubuwan da muke ƙara jaddadawa Allah godiya, Allah zai tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dama a wannan gwamnati. Yanzu abin takaici daga hanyar nan da ta taso daga gidan Murtala inda an kaddamar da waɗannan manyan motoci. Wannan manyan motocin fenti aka yi musu. Lokacin da mai girma gwamna tsoho Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo, motocin nan fentin su mai kyau. Waɗannan motocin zuwa aka yi masu farin fenti. To ina son jawo hankalin mai girma gwamna mai zuwa, an zo aka ba kwamiti mai kwari. Wannan fentin a nawa aka yi kuma suwa suka yi shi? Domin fentin baya da aka yafi inganci, zargin da muke yi zai daɗe a jikin motan. Wannan zargin da muke ba zai daɗe ba, kada a zo a sa ruwan omo ana wankin mota fenti ya riƙa fita.
Matashi Musa Sale ɗan Zaria kenan a jam'iyyar APC mai hamayya da gwamnatin Kano. Sai dai kuma daga ɓangaren masu riƙe da akalar gwamnatin na cewa kanku ake ji, domin a ganin Honorable Bashir Sanata babu wata hamayya da za ta hana gwamna ci gaba da kwararo ayyuka da za su amfanar da al'ummar jihar Kano, ciki kuwa da haɓaka fannin ilimi, saɓanin abin da aka gani a gwamnatin da ta gabata.
A yau ɗin nan Alhamis sai da mai girma gwamna a ƙarƙashin mulkinsa, kwamishinan ilimi na jihar Kano ya rubuta takarda ga ma'aikatar sufuri, wanda kwamishinan sufuri shi kuma ya kuma rubuta memo ya kai wa gwamna cewar akwai motoci da tsohuwar gwamnatin Kwankwasiya ta samar don kai yara makaranta don a taimake su kuma su samu ƙarfin gwiwar yin karatu, wanda gwamnatin Ganduje da ta zo aka ɗebe motocin nan aka je aka tare su guri guda, aka kasa gyarawa, aka daina morar motocin nan, wanda yanzu mai girma gwamna ya ba da umarni aka gyara motocin nan, aka yi musu fenti suka dawo sababbi kalkal gwanin ban sha'awa, wanda yanzu hakan nan motocin nan yau ɗin nan an fito an kaddamar da su sama da guda 60, wanda za su rinka kai yara makaranta, suna ɗauko su, suna zagayawa, suna zirga-zirga a ƙwaryar birnin Kano domin ganin ilimi ya bunƙasa a jihar Kano, wanda wannan ba ƙaramin abin a yaba ba ne ba, wanda gwamnatin baya shekara 8 saboda ba su suka ƙirƙiri motocin ba, saboda ba 'ya'yansu ne 'ya'yan talakawa suke hawa motocin ba, aka ƙyale motocin nan wasu suka lalace, amma yanzu an kula da motocin an sabunta su, kuma za su fara daga ranar Litinin ɗin nan mai zuwa idan yara sun koma makaranta za su koma da motoci domin rage musu raɗaɗi na zirga-zirga da harkar sufuri na yau da kullum don samun ƙarfin gwiwar yin karatu a cikin kyakkyawan yanayi.
Honorable Bashir Sanata kenan, hadimi a gwamnatin Kano a kafafen yada labarai cikin jam'iyyar NNPP. Yana wannan batu ne kuma a sa'ilin da matashin APC baban nan kira Alkantara Ya zo ɗauke da kalaman hamayya kan jagorori da gwamnatin Kano mai ci, ko da yake bai gushe ba, sai da ya fara da ya ba wa shugabannin ƙananan hukumomin Kano da ke riƙe da shahadar jam'iyyar APC.
Dole ne mu yaba wa shugabannin ƙananan hukumomi. Allah ya taimake mu kun yi nasara akan mulkin nan na jihar Kano. Satin nan da muke ciki ƙarshen sa za a gama shi mulkin kantoman jihar Kano. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, aikin da ya samu mai gidanku shi ya so ya samu, Allah bai bashi ba. Tunda aka jazare a jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje shi da mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake samun nasarori, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake komawa baya a siyasar Najeriya. Ya je Faransa a man minista ba a ba, ya je Lagos a man minista ba a ba, ya je duk inda zai je an yi yawo da shi ba a yi masa ba. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya samu kujerar da ta bi ta ministan Najeriya guda 40 da wani abu da aka yi su. Tunda ofis ɗin Dr. Abdullahi Umar Ganduje minista zai je, tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya je, duk wani irin wayannan jajayen wuyan da ma suka wuce Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasar Najeriya irin su Wike sun je gaban Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun yi dubale. Saboda haka bari ka ji mu gaya ma Bashir Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi masa ritaya irin ta siyasa. Sarkin yaƙin Karaye, kayi wa Sunusi Siraja Kwankwaso ritaya a siyasar jihar Kano. Da yardar Allah Sunusi Siraja Kwankwaso ba za ku yi nasara a Supreme Court ba.
Baban nan Kira Alkantara kenan a jam'iyyar APC jihar Kano. A fagen masu fatan ganin isowar Gawuna Garo fadar gwamnatin Kano kuwa, mun karɓi bakoncin Abdulrahman Lamuna, da ke bayyana jin daɗin yadda Kanawa ke ba da haɗin kai wajen ganin an gabatar da addu'o'i da ba da gudunmawa. Duka dai da nufin ganin cikar burinsu na amshe mulki a hannun gwamnatin Kwankwasiya.
Mutane da aka rushe gurare, da wanda aka kora daga aiki, da wanda aka cire promotion, da mata da matasa suke ta'addo'i. Yadda Abdulhadi na Katanga, ciyaman na zango, yadda yake tara malamai, yake informing, yake taimakon mutane, dama can aikin sa ne, ya saba da taimakon mutane. To muna kira da 'yan jihar Kano, ran da za a yi rantsuwa ta Nasiru Yusuf Gawuna, muna son mutane a ɗauko jallabiya fara a saka, ko a sa farar shadda, a ɗauko hula mai zamani a dasa ta aka, to sannan a nemo kantomar rake a ɗauko shi a matsayin kandiri, a taho da shi ana salati, ana godewa Allah yadda Allah ya bamu nasara a jihar Kano, Nasiru Yusuf Gawuna ya zo.
Wai mamakin da ake shine tun gabanin zuwan Nasiru Yusuf Gawuna kun fara tsare-tsaren yadda za ku yi, anya ko tufa mace ce da ciki.
Ai kullum Abin da mutane suke cewa Allah ka raba mu da aikin da na sani, idan ka shiga zuciyar kantoma da na sani yake.
Wai ku jira ku ga abin da zai faru.
Ni abin da ya bani mamaki ma, kantoma da ya zo yake yin kuka, wai ni ka zo kai kuka, ni Abdulrahman Lamuna SA koke koke baka zo ka gaya min za ka yi kuka ba.
Kan me?
Ma jihar Kano an san lokacin da kantoma ya tara mutane fashe da kuka.
Amma misali mutum ya ga masoyansa ta ko ina da ko ina an cika gari, ba za a misali murna ba za ta sa wata
Wallahi da na sani ne zai bar jihar Kano.
Kuna zai bar jihar Kano, yana ta aikace aikacen da 'yan Kano suke so.
Idan zai kuka ya kamata a sanar da ni in gaya mai ya tafi filin idi ya je ya fashe da kuka, ya nemi gafara su, sannan ya kira ma'aikatan da ya dakatar da albashin su ya ki biyan su, su ma ya nemi gafara, ya tafi daula irin abubuwan da ya rurrushe nan ya kamata ka zo kai kuka.
Ba wai ga hadimin APC irin su Abdulrahman Lamuna a koke kaɗai ba, can daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso ma. An jiyo Alhaji Murtala Husaini mai kifi ya taro malamai da magoya baya domin yin addu'ar cikar burin Gawuna Garo.
Ina son gode wa mutane sosai, more especially mutanen karamar hukumar Kumbotso, mazaɓu 11 nan da garin daga can nan da duka aka zo aka ba da gudunmawa, aka zo aka taru aka yi wannan addu'a mai albarka, da aramomi da suka zo suka yi wannan taron addu'a mai albarka, aka zo aka haɗu aka tabbatar an yi abin da wato ya kasance cewa an fito da wani abu da ya kasance ya zama samfuri zakaran gwajin dafi kenan a cikin wannan karamar hukumar Kumbotso, na cewa al'umma su taru su zo a fito da gagarumin abu wanda al'umma suka taru suka zo suka haɗu ake addu'a don a samu wannan nasara ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Da godiya ta musamman ga shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Kumbotso da ya turo da wakilci na shugabanci na cewa shi ma ya gani uzuri ya kama shi, amma ya turo to ainihin cewa a zo a taya wannan addu'a ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Muna godiya da woman leader mu Hajiya Hajar Khalid, muna godiya da ciyamomi na fati na mazaɓu 11 suka halarci wannan wajen, musamman na mazaɓata, musamman woman leader ta mazaɓata Hajiya Aisha, ita ma muna mata godiya. Muna godiya da al'umma illa su Alhaji Ahmad CTV, su malamai ga sunan dai da manyan mutane suka zo aka kawo gudunmawa. Godiya ta musamman da mutanen da suke ta faɗi tashi a cikin wannan tafiya ta tafiyar mu ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a ƙaramar hukumar Kumbotso. Godiya ta musamman ga al'ummar da suke bi na a matsayina na jagoran tafiyar Sanata Barau Jibrin Maliya na gidan wato Honorable Murtala Hussein Mai Kifi. Ina godiya matuƙa gaya mazansu da matansu.
Yayin da Alhaji Murtala Husaini mai kifi ke shirya addu'a kan zuwan Gawuna Garo, shi ko Alhaji Biliya da ya jagoranci 'yan kasuwan nan wajen shirya ba da tallafin akwatin Gawuna Alheri dan ƙone na ci gaba da shan yabo ta bakunan waɗanda suka amfana, wanda a wannan rana aka jiyo Malam Sagir Salisu daga ƙaramar hukumar Rano yana godiya bayan samun nasarar karɓar wannan tallafi.
Na godiya da wannan amsa da kacici-kacicin Gawuna Alheri Danko ne. Na samu nasarar tallafin ₦10,000 daga akwatin Nasiru Yusuf Gawuna Alheri Danko ne na Alhaji Biliya. Ga kuɗi na ₦10,000 cas an bani. Mun gode, Allah saka alkhairi, Allah ya ja kwana, Allah kuma ya bashi nasara da dukkan abin da ke so. Wannan shari'a ta kujerar gwamnan Kano, Allah ya biya Nasiru Yusuf Gawuna nasara, ya ci gaba da taimakawa al'umma ta jihar Kano.
Malam Sagir Salisu Rana kenan guda cikin waɗanda suka amfana da tallafin kacici-kacicin akwatin Gawuna Alheri dan ƙone. Can daga ƙaramar hukumar Nasarawa kuwa, kamar yadda watakila wasu ku suka ji, an ƙaddamar da wata ƙungiya ta Nasarawa Network for Gawuna NG4 tare da raba takaddan aiki ga mambobin ƙungiyar. Yayin taron nema Abdullah Usman Kaura Goje da ya dace da kasancewar ma'ajin ƙungiyar ke shan alwashin gudanar da aiki tuƙuru domin ganin haka su ta kai ga cimma ruwa.
Wannan dama ba sabo bane, wani abin da muka daɗe mun saba da shi, mun daɗe muna yi. Da haka muna neman Allah ya yi mana jagora akan wannan lamari, insha Allah kuma za a ce alhamdulillah.
Wani abu da ake so a bayyana game da wannan ƙungiya?
To ai ƙungiyar ma ta riga ta bayyana kanta ai. Duk inda ka shiga local government da suka cikin Kano zaka ga wannan ƙungiyar a ciki. Muna fata Allah ubangiji dai ya sa a samu jagori na gari wanda za su ba su amana mutane su danka abin a hannunsu. Sako na ƙarshe kawai muna fata inda kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah mai da kowa gida lafiya. Wannan ƙungiya kuma Allah ya bunƙasa ta, Allah ya sa ta zama ta ƙasa gaba ɗaya.
Malam Abdullah Usman Kaura Goje kenan, ma'ajin ƙungiyar Nasarawa Network for Gawuna NG4. Shi kuwa Zaharaddin Kabara zuwa yayi domin yin martani ga masu ganin baikin wakilcin da Sanata Rufai Sani Hanga ke yi wa al'ummar Kano ta tsakiya, wanda a cewarsa kaf cikin waɗanda suka gabace shi ba taɓa samun kamar Hangan ba.
Da ƙarfin ikon Allah, Sanata Rufai Sani Hanga a lokacin nan na sabuwar shekara nan zai fasa tulu. Duk 'yan Kano Santarar kowa zai ji daɗi, zai gode Allah. Shi yasa muke ga wannan mutumin wanda ake smuggle ɗinsa inda ka san kayan laifi, wai shi ne zai zo ya ce yana yin wasu abubuwa. Duk abin da zaka yi, al'ummar jihar Kano ba su ga abin da kake ba, saboda ba tsakani da Allah kake wannan abun ba, kuma ba a san inda ka je ka nemo dukiyar da kake wannan abun ba.
Wannan mutumi ne kake magana?
Shi wannan wanda ake taɓa sa tsohon ɗan takarar sanata a Kano Central, wanda ya ce ana cewa wai rabon maganin da Sanata Rufai Sani Hanga a garin Malam, wasu ba magani suke so ba. Duk abin da kuke so, distinguished Sanata Rufai Sani Hanga nan wallahi zai muku duk abin da kuke so. Ba iya rabon magani da biya ɗalibai kuɗin makaranta muka tsaya ba. Kowa za mu taɓa shi, za mu jika hanta ɗan jam'iyya.
Kai ne mai magana da yawun sanatan ne?
Sosai ma kuwa, ka faɗa ko a gaba da ni da mun ji sigan jingau mu sanata ya wakilta mu ringa magana da yawunsa a kafafen yaɗa labarai. Ka gaya kowa wannan magana, wannan magana aka take. Shi sa muke kira ga wayannan mutane in kono aka sai da kare yayi kuɗi, duk bai za ku yi da ƙarfin ikon Allah. Abba sai shekara 8 a jihar Kano yana mulki in Allah ya, saboda yadda ya ɗauko ayyukan alheri. Shi sa muke gaya mai girma gwamna, ma'aikata ta land a je a bincike a cikin to wannan ma'aikata ita ma wallahi mai girma gwamna akwai kuskunda da darakta janar na wannan ma'aikata da sabiya janar na wannan ma'aikata. Mai girma gwamna, a je a bincika. Mai girma gwamna, a gaggauta dawo da tsohon kwamishina ya ci gaba da ayyukan, saboda ana nan ana ta cuku-cuku, ana cuwa-cuwa. Kuma wayannan mutanen ma wallahi ana zargin APC suka yi, mai girma gwamna, shi yasa suke ta sosai sun bamu na kasu.
Sai dai kalaman na Zaharaddin Kabara bai hana wa Ɗahira Ahmed Mai Wudadu ɗorawa daga inda ya tsaya ba. Magana mai wudadin yake kan yadda ƙananan hukumomi 15 na Kano Santara ke ƙirga asara a kujerar majalisar dattawa.
Fatan da muke yi, Allah ya sa ba amfani aka yi da al'ummar wannan yanki namu ba, aka yi amfani da yawanmu da ya faɗa, aka yi amfani da yawan mazaɓunmu da yawan local government ɗinmu ba, aka danƙa masa haƙoƙinmu na Kano Central, wanda muke fatan idan wannan abin an yi amfani da shi kuma an danƙa masa haƙoƙin namu kamar yadda ya ce ya sa babban ƙoƙo ya kamfato, to ya zama na cewar an sa babban ƙoƙon kuma an kamfata ma al'ummar ƙananan hukumomin nan guda 15 manya-manyan ayyukan da za su amfanar da rayuwar al'umma ta fuskar ilimi, ta fuskar aikin yi, ta fuskar samar da tsaro, ta fuskar samar da ci gaba mai ɗorewa a yankunanmu na ƙananan hukumomin nan guda 15. Kada a yi amfani da mu kuma a samar da wasu damarmaki wanda kuma zai zamanto cewar mu ne koma baya. Idan ka kalli Kano ta Arewa, ka kalli Kano ta Kudu, abin da sanatan da suka je a tare a kuma jam'iyya ɗaya yake yi, zaka ga yanzu ya nuna maka cewar.
Mu ne koma baya. To amma alhamdulillah, taken da al'umma suke ma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a yanzu shine mai matse ice yayi mai, kuma an matsa ice ya fito yanzu yayi mai. Muna fatan Allah ya sa wannan man da shi Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya matsa ice kuma ya fito kuma har yake ƙoƙarin ya amayar, to Allah ya sa idan ya amayar al'ummar Kano Central su amfana da wannan abin da aka fito da shi.
Honorable Dahiru Ahmad Mai Wudadi kenan, hadimi a siyasar gidan AA Zaura, tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin, sai ragowar abokan aiki da suka haɗar da Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umar Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.